يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin na al'imamun Nawawi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 97, kuma za mu tashi babul islahi bainan nas, babin sulhu a tsakanin mutane, babin da yake nuna mahimmancin sulhu a tsakanin mutane. Sulhu shine idan aka samu jayayya ko saɓani ko faɗa a tsakanin mutum biyu ko fiye da haka, a sasanta tsakaninsu su fahimci juna domin dawwamar da ukhuwa islamiyya, wato yan uwantaka ta musulunci. Imamu Nawawi ya ce qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. La khaira fi kathirin, babu alkhairi a cikin yawa ko da yawa, min najwahum, daga ganawa mutane. Mafi yawan ganawa mutane ba alkhairi a cikinsa, ko da yawa daga cikin ganawa mutane babu alkhairi a ciki. Illa man amara bi sadaqatin, sai dai ganawa na wanda ya umarni da sadaka, aw ma'rufin, ko wani abun alheri, aw islahin bainan nas, ko kuma sulhu a tsakanin mutane. Annajwa shine asirru baina ithnain, wato wani sirri tsakanin mutum biyu ko fiye da mutum biyu, wannan shine ake cewa ganawa. To galibin ko kuma da yawa daga cikin ganawa mutane, don ba mu ce galibi ba, to ganawa ce akan barna, ganawa ce akan barna. Duk ganawa akan barna to ganawa ce ta haramu, ko dai ana kulla wani sharri, ko ana shirya wata fitina, ko wani annamimanci ko makamancin wannan, ko lalata auren wani, ko cusa wani ƙiyayyen wasu ko makamancin wannan. Duka wannan Ubangiji ta lace babu alkhairi a cikinsa, sai dai wanda ya umarni da sadaka. Sadaka yana daga cikin abubuwa na alkhairi, yana da kyau a gyana a tattauna ta ya za a taimaki wani, ta ya za a taimaka wa addini. Wani ya shiga cikin wani hali, mu taimake shi. Addini yana buƙatan taimakonka, sadakanka, ta ya za a taimaka masa. Irin wannan ganawan Ubangiji ta'ala yana son ta, kuma akwai alkhairi a cikinta. Aw ma'rufin, ko kuma ganawa na wani abun alkhairi. In mun ce al-ma'ruf, ana nufin al-ma'rufu shar'an, abunda aka san shi a shari'a, abu na alkhairi kenan wanda shari'a ba ta inkarinsa. To ko kuma ya zama ganawan na wani abu ne na alkhairi ko na addini ko kuma na al'ada, amma alkhairi yana shigansa, ko wani abu na samun lada. To irin wannan ganawan Ubangiji ta ce akwai alkhairi a cikinta. Au islahin bainan nas, ko kuma sulhu a tsakanin mutane. Ya za mu yi musasanta wane da wane, wane da wane sun samu matsala ba sa magana, ya za mu yi musasanta su? Wannan akwai alkhairi a cikinsa, saboda ana buƙatan fahimtar juna a tsakanin musulmi, ana buƙatan fahimtar juna a tsakanin musulmi. Idan babu fahimtar juna to gaba ne za ta faru a tsakaninsu, ita gaba ko tana kore yan uwantaka da musulunci. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce babu alkhairi in ba irin wa'innan ba. So kenan duk wani abu dai na alkhairi wanda akwai amfani a cikinsa, to ganawa a cikinsa yana da kyau. Duk abin da babu amfani a cikinsa ko kuma sharri ne a cikinsa, to ba alkhairi a cikin irin wannan ganawa. Imam al-Mawardi ya ce fa yanbaghi liman yaqdiru ala isda'i al-ma'ruf an ya'jalahu idza rafawatihi wa yubadira bihi khifata ajzi.
Yace ya kamata dukkan wanda ya nufin wani abu na alkhairi to ya gaggawa ya yi shi domin tsoron kubucewansa, ya yi maza maza ya yi shi domin tsoron gajiyawansa. Idan baka yi alkhairi, duk alkhairin da ka niyan za ka yi, in baka yi shi da wuri ba, to in ba sa'a ba zai zo ya kubuce maka ko kuma ka kasa yi. Menene kubucewa? Ko dai inda ya kamata ka yi alkhairin yanzu ba a bukatansa, ko wanda za ka yi alkhairin ma baya nan, baka ganin sa ma kwata-kwata, kaga ya kubuce. Ko kuma kai din ya zama na baka da abun daga baya wanda za ka iya masa, da kana da shi yanzu kuma baka da shi, kaga ka kasa kenan. Ko kuma shaidan ya hana ka, ko shaidan ya hana ka. Wani ya taɓa min wata magana, ya taɓa gaya min wata magana, kullum ina jin ta a jikina. Yace mutum yana raye ne zaka masa, in ya rasu shikenan. Kuma kai ma kana raye ne zaka yi, in ka rasu shikenan. So da haka in zaka taimaki mutum, kai maza maza ka taimake shi kar ya rasu, in ya rasu shikenan. Kai ma kai maza maza kai kafin ka mutu, in ka mutu kuma magana ta ƙare. So da haka duk abun da kai niyan yin sa, to kai gaggawa kai shi, shine ma'anan fastabiqul khairat. Ku yi rige-rige wajen ayyukan alkhairi, fastabiqul khairat. Wato kana tsere, kana ƙoƙarin ka tsere dan uwanka ka riga shi, abin da ake nufi kenan, ake nufi kenan. So kar ka ce abu ya kamata ka yi shi, ka ce a bari in bari sai gobe, bari in bari sai gobe ko jibi ko gata, to shaidan sai ya hana kai wannan abu, ko kuma ya rage maka yin sa. In da mai yawa kake son ka, yana sassaƙe maka shi har ya zama ɗan kaɗan zaka iya yi, kaga yayi maka illa, hana ka lada mai yawa. Madha amsuka al-madi shahidan mu'addala wa aqabahu yawmun alayka shahidu, wa in kunta bil amsi iqtarafta isa'atan wa badir bi ihsanin wa anta Hamidu, ولا ترخي في إلى الصالحات إلى غد ورب غد يأتي وأنت فقير. Jiya ta wuce kuma tana shaida a kanka, abinda kai ba kai ba dai ta san cewa ba kai ba, za ta yi shaida a kanka. To amma ga wani, akwai wata rana kuma da za ka zo, wataƙila wannan rana ya zama babu kai, ranan babu kai. Jiyan nan akwai abubuwan da ya kamata ka yi ba ka yi su ba, kuma jiya ɗin za ta maka shaida. Gobe kuma baka sani za ka kai goben ko ba za ka kai ba, shi ma zai maka shaida. To ga ya yau da kake ciki, ka tsaya ka yi abu, ka tsaya ka yi abu. Kar ka jinkirta aikin alkhairi ka ce sai gobe zan yi shi, kila goben ta zo kuma baka nan, sai a neme ka a abin nan a resa ka. Ba kana raye ne za ka yi ba, to goben bai zai yi baka raye, ko wanda za ka yi wani shi baya raye. Shi yasa ake son a yi gaggawa na ayyuka alkhairi, badiru bil amal, ku yi gaggawa da ayyuka na alkhairi. Yace wal ya'lam annahu furasu zamanihi wa ghana'imu imkani. Wannan din ka sani yin alherin da gaggawan shine damar ka ta lokacinka, kuma shine ganiman samun damar ka ne. Wato cin moriyan yanzu zan iya yi, in dukiya ce zaka iya bayarwa kana da shi, in ilimi ne zaka bayar, in ƙarfi ne zaka taimaka da ƙarfinka. Akwai lokacin da hakan bai zai yi ba, ko da kana rayin ma kila ka kasa yi. Yace to cin riban wannan abun shine me? Shine ka yi shi da gaggawa. Yace wala yuhmiluhu thiqatan bil qudrati alayhi. Kada mutum yayi watsi da wani aikin alkhairi da ya niyan yi, domin wai yana ganin ai yana da ikon yayi duk lokacin da ya tashi zai iya yi. Ka taimaka a diya ka ce a wannan ai a dogon aiki ne, duk lokacin da mutum ya tashi zai iya bayarwa. To wannan rudin shaidan ne. Da yawa wanda yake ganin yana da ikon yi, amma kuma fafatat faqabahu nadaman, daman ta kubuce masa, nadama kuma ta zo ta shige shi, sai zama abin nan da za ka iya yi baka yi ba, yanzu kuma gashi kana son kai baka da halin yi, sai dai nadama, ina ma da na yi, ina ma da na yi. Wannan galibin mutane suna cikin irin wannan nadama. Saboda haka duk wanda ya ce da yawa kuma wanda yake dogaro da zan iya yi, ai ina da dama in na tashi zan yi, wannan daman ta guce, fa aurasat khajala, sai ta gadar masa da kunya, sai ka dinga jin kunyan baka yi ba, da an ɗauko maganan baka so, kuma yanzu babu daman ka yi. So da haka idan kai niyan alkhairi to kai maza maza ka yi shi kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa. To wayannan abubuwan idan ka yi su alkhairi ne zai biyo baya. Shi yasa Ubangiji ta ce wa man yaf'al dhalika Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fa sawfa nutihi ajran azima. Duk wanda ya aikata irin wa'annan ayyukan da sadaka da ayyuka alkhairi da sulhu a tsakanin mutane, Allah ta'ala ce za mu bashi lada mai girma. In dai kai don Allah, duk abin da kai don Allah zaka samu ladansa a wajen Allah ta'ala. Yace wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce was sulhu khair, sulhu shefi alkhairi. Ma'ana sulhu shefi alkhairi akan ci gaba da jayayya ko fada ko rashin jituwa. Me yasa? Saboda da sulhu ne ake samun nitsuwa. In ba zaman lafiya ai babu nitsuwa, ba nitsuwa, rayuwa gaba ɗaya babu nitsuwa a tare da ita idan babu zaman lafiya. Saboda haka da sulhu ne ake samun wato saɓani ya dinga gushewa tsakanin mutane da jayayya, sai su zauna lafiya, la darara wala dirar, babu cuta babu cutarwa. Amma idan saɓani yayi nisa sai jawo gaba, gaba kuma idan an same ta to so kake dan uwanka ya cutu ba ya amfana ba, in ya amfana ma ba za ka ji daɗi ba. Saboda haka sai ya haifar muku da hasada, sai ya haifar muku da hasada. Saboda haka kenan a yi sulhu shi ya fi akan azarce cikin jayayya da rashin jituwa. Shine ma'anan wasulhu khair, wasulhu khairun min at-tamadi fi an-niza' wal khilaf. Sulhu ce fi alkhairi akan azarce cikin saɓani da jayayya da rikici, saboda mai saboda yana haifar da gaba, yana haifar da ƙiyayya. Idan gaba da ƙiyayya ta shiga ko zai haifar da cuta mai yawa a addinance da kuma al'adance ko zamantakewa. Shi yasa manzo sama ya ce dabba ilaikum da'ul umami qablakum al-hasad wal baghdha wa hiya al-haliqa, la aqulu tahliqu ash-sha'r walakin tahliqu ad-din. Manzo sama ya ce cututtukan wanda suke kafin ku sun rarrafa, sun rarrafa, sun shiga cikin ku, shine hasada da ƙin juna. Sai ce su ne kuwa masu askewa. Ya ce ba na cewa suna aske gashi, suna aske addini, suna aske addini. Saboda wannan cuta ce da ƙiyayya da gaba cuta ce a cikin al'umma. Gusar da ita shine yafi alkhairi. Sai ce wa qala ta'ala fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Ku ji tsoron Allah ku gyara abin da ke tsakaninku. Ku ji tsoron Allah wajen maganganunku, ku ji tsoron Allah wajen ayyukanku, ku yi sulhu kuma tsakaninku da kau da jayayyan da ke tsakaninku da nuna soyayya, da nuna soyayya. So idan babu tsoron Allah ba za a zauna lafiya ba. Duk saɓani ta'addancin da ake a ƙasan nan, da wani ɗan uwanka musulmi kana son ka kashe shi ka ga bayansa, ai rashin tsoron Allah ne. So da ka tsoron Allah shi yake kawo sulhun da zaman lafiya ne. To amma idan mutum ba da tsoron Allah, wani sulhu za a yi da shi? Ko kai ma a banza, don zai warware sulhu din, zai warware shi. Duk yanda kai sulhu da shi, to gobe zai sake yi, kawai ya yaudare ka ne kawai. Amma yana da tsoron Allah bai zai yaudara ma. In an yi sulhu, sulhun nan zai miƙe. To mutane abin da ya kamata na farko shine a dasa musu tsoron Allah a zukatansu. Wallahi maganin ta'addancin nan gaba ɗayansa shine tsoron Allah. Idan akwai tsoron Allah ba za a samu ɗan ta'addan ba ma, ballantana a tsaya wai a ce wai a ɗauki wani mataki ko a ana sakaci ko ba a ɗaukan mataki. Shi yasa babu masu ba da gudunmuwa a zaman lafiya a cikin al'umma irin malamai masu wa'azi, masu al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, masu umarni da kyakkyawan aiki da hana munanan ayyuka. Idan aka ce malamai suna aikinsu ko mutane suna karɓa, to ko shakka babu za a gusar da duk wani ta'addanci ko saɓani ko ɓarna a cikin al'umma. To abinda malamai suke ko mutane da yawa ba sa ganin kiman abun, da yawa su ba su ganewa. Ba don wa'azin ba da ‘yan ta'addan da sun fi haka yawa, ba don tsoron Allah da ake nuna mutane ba da ‘yan ta'addan sun fi, da kowa ma ɗan ta'adda ne kawai, kowa zai iya ta'addancin kawai. To amma wa'azin da ake yi da nuna cewa wannan abu ba addini ba ne, a ji tsoron Allah, ba addini ba ne, ka zudda jinin ɗan uwanka, ka ƙwace dukiyan ɗan uwanka, ka cutar da ɗan uwanka, wannan abu shi ya sassauta wannan al'amuran, shi ya sassauta. Ai mutum yana da niyan yi ma in ya ji wa'azi sai ya daina. Shi yasa galibi masu ta'addancin zaka samu a jeji suke zaune, babu malamai, ba masu musu wa'azi, ba sa tare da masu tunatar da su Allah, ba sa tare da masu koya musu addini, masu musu wa'azi cewa su ji tsoron Allah. A sun rayuwa ne haka kawai kamar dabbobi. Saboda haka kowa zuciyarsa ta ƙeƙashe kawai, zai iya dukan kowa, zai iya kashe kowa, zai iya zaluntan kowa. Inda ce ana karantar da su su ji tsoron Allah, su fahimci addini, abin da bai kai ga haka ba, da bai kai ga haka ba.
Sai ya kamata kuma shugabanni su san muhimmancin wannan, su san muhimmancin gudunmawan da malamai suke bayarwa a cikin al'umma. Ko ta'addancin da ake yin sa da sunan addini, da sunan jihadi, to malamai su suka fi kowa ba da gudunmawa wajen yakansa, don su suke nuna wa masu yin cewa ba addini ba ne wannan. In kana yi don lada ne, to babu ladan da dalilai da sadaukar da rai. Ballantana wanda dama ya san shi barna yake yi, son zuciyarsa kawai yake bi. Yana buƙatan a ƙunƙushe shi da ayoyin Alƙur'ani, a nuna masa haɗarin abin da yake ciki, ya ji tsoron Allah, rayuwar ba ita kaɗai ba ne. Kuma shi azzalimi a nan duniya sai Allah nuna masa matsayinsa kafin a je lahira. Allah yana gaggautar da uquba zuwa gare shi, sakamakon tun a duniya zai sami, bai zai kai labari ba. To irin wannan wa'azuzzukan su suke gyara zukatan al'umma, sai su san kiman addinin su, su san girman Allah ta'ala, sannan su san mahimmancin ƴan uwantaka da ke tsakaninsu, da mahimmancin zaman lafiya a cikin al'umma, da mahimmancin zaman lafiya a cikin al'umma. Musulunci hatta musulmi da wanda ba musulmi ba ya kawo zaman lafiya a cikinsu. Ina kulle yarjejeniya a yi sulhu, a zauna lafiya, kar kowa ya taɓa kowa. Ba kaskanci ba ne, ba kaskanci ba ne. Ana cikin yaƙi ma za a ce a bari a yi sulhu a zauna lafiya. So duka irin wayannan abubuwan koyarwa ne na addinin musulunci. Idan ba a ji tsoron Allah ba, ina ko za a zauna lafiya? Shi yasa Ubangiji ta ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Ku ji tsoron Allah, ku gyara saɓanin da ke tsakaninku. Kuna faɗa da juna, kuna ƙoƙarin kashe juna, to ku ji tsoron Allah, ku daina yi. Ku ji tsoron Allah, ku gyara. In ba tsoron Allah ba za a iya gyarawan ma. Kowa in dai bi son zuciyarsa, to ai kowa nasa ra'ayin daban ne. So a ji tsoron Allah a gyara. Sannan aya ta gaba Imamu ne ya ce qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Mu'minai yan uwan juna ne, ku yi sulhu a tsakanin yan uwanku. Kaga wannan mu'minai ne suke yan uwan mu'minai ne suke faɗa da juna. Allah ta'ala ya ce ku yi sulhu a tsakanin yan uwanku. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahum. Jama'a ce guda biyu, wayannan mu'mine, wayannan ba mu'mine ba. Ai wayannan mu'mine, wayannan mu'mine. Sai Allah ta'ala ya ce ai sulhu a tsakanin su. Duk wanda ya ƙi yin sulhu a cikin su, to a haɗu da mai son sulhun a yaƙi wanda ke sulhun. Shine wa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Idan ɗayan ta yi zalunci, ta ƙi ta yi ɓangare ɗayan jama'ar ta ƙi ta yadda a yi sulhu, to ku haɗu da waɗanda ake son a zaluntan, ku yaƙi waɗanda ba sa son sulhu ɗin suke son zalunci. A haɗu a yaƙe su, azzalumai ne. Sai Ubangiji ta'ala ce kuma muminai ƴan uwan juna ne, ku yi sulhu a tsakanin ƴan uwanku. Ko da akwai faɗa, ƴan uwan juna ne, a yi ƙoƙarin yanda za a gyara. Musulunci ba son tashin hankali, ba son saɓani, ba son zudda jini. Shi yasa ake cewa a yi sulhu, a yi sulhu. To sulhun ko in ba da kyakkyawan niyya za a yi shi ba, bai zai yi ba. Wani zai zo yana sulhu, wani abun duniya yake son, an ba shi shikenan, ba ba shi ba kuma ya koma ruwa. Wani an ba shi ma ya ƙare, zai sake ta'addanci don ya samu wani abun duniya. To Ubangiji ta'ala yana kiran bayinsa su daina husuma, duk da cewa suna faɗan, amma Allah ya ambace su ƴan uwa ne, saboda kowa duba imanin da yake da shi. Duk mumini masoyin Allah ne, kuma kai masoyin Allah kana faɗa da masoyin Allah, kana faɗa da masoyin Allah. So lalacewan al'umma shi yake kawo irin waɗannan abubuwa ne. Mutum zai amsa cewa shi musulmi ne, amma baya sallah, yana shan giya, yana shaye-shaye, yana shan kayan maye, ba irin ta'addancin da bai zai iya yi ba. Kowane irin ta'adda, don Allah zai cire tausayi a zuciyarsa. Allah ya sauke. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميت الأذى عن الطريق صدقة. متفق عليه. ومعنى تعدل بينهما أي تصلح بينهما بالعدل. حديث نفرق عن أبي هريرة، أبو هريرة رضي الله عنه ألا ددش قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu sulama, kowace gaba, minan nasi, daga mutane, alaihi sadaqa, sadaka ne a kansa. Wato kowace gaba ta mutum dole ya yi sadaka a kanta, wato dole wani aikin lada wanda za a ce wannan gabar ta yi, wannan gabar ta yi. Kullu yawmin tatlu'u fihi shamsu, kowace rana ko kowane yini, tatlu'u fihi shamsu, da rana take fitowa a cikinsa, ta'adilu baina lisnaini, da kake sulhu a tsakanin mutane guda biyu, sadaka, za a baka ladan sadaka, kai sulhu a tsakanin wannan, kai sulhu a tsakanin wannan. Wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi, ka taimaki mutum dangane da dabbansa, fa tahmiluhu alaiha, ka dora shi akan dabban don bai zai iya hawa ba. Aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko ka daga masa kayansa ka dora akan dabban, sadaqatun, za a baka ladan sadaka. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa, kalma mai daɗi in ka ga ɗan uwanka musulmi za a baka ladan sadaka don ka faranta masa rai. Wa bi kulli khatwatin tamshiha ila salah, kowane taku da kake tafiya da ita zuwa ga sallah, sadaqatun, za a baka ladan sadaka. Wa tumidu al'adha ani tariq, ka gusar da wani abu da zai cutar da mutum daga hanya, ko kwalba ko wani dutse, sadaqatun, za a baka ladan sadaka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisi. Sai ce wa ma'ana ta'dilu bainahuma, ma'anan da ka daidaita tsakanin mutum biyu shine tuslihu bainahuma bil adl, kai sulhu a tsakanin su da adalci. To da aka ce wannan abubuwan duk abin da kai za a baka ladan sadaka, karkare na ladan fa. Ai sadakan baka san iyakacin ladanta ba, ko ka sani ne? Wallahi baka sani ba. Manzala sasma ya ce man tasaddaqa bi idli tamratin min kasbin tayyibin wala yaqbalu Allahu illa tayyiban تقبلها الله تعالى بيمينه فيربيها كما يربي أحدكم فلوه حتى تكون مثل الجبل. Duk wanda ya sadaka daga abun nan na halal, wato sana'a ta halal ya samu wannan kuɗin ko kuma wannan abun, don Allah ba a karɓa sai na halal. Kuma wannan sadakan ko da bai wuce dibino guda ɗaya ba, shine idilu tamra, ko da dibino ƙwaya ɗaya ne, ko abun da ƙimansa bai wuce dibino ƙwaya ɗaya ba, sai sadaka da shi kuma daga kuɗi na halal, dukiya ta halal daga wurinsa ba ta haramun ba. Manzon sun ce Ubangiji ta'ala zai karɓi wannan sadakan da hannunsa na dama, ya reni wannan sadakan, yana kula da ita har sai ta zama kamar manya-manyan duwatsu. Sai ya je lahira sai ya gani dibino ƙwaya ɗaya, ladan kamar manya-manyan duwatsu da wanda kake wucewa an kana tafiya, kamar dutsen Uhudu ko wani dutse makamancin wani. To kaga sadakan kaɗan kai, amma kuma ladan Allah ta'ala ne ya san iyakacinta. To idan an ce kai sulhu a tsakanin mutane za a baka ladan sadaka, kar kai tamani wai ko ladan kaɗan ne. Allah ta'ala shi ya san iyakacin ladan. Babu wanda ya san ladan sai Ubangiji subhanahu wata'ala, shi ya san gwargwadon ladan. Ma'anan kullu sulama minan nasi alaihi sadaka, kowane gaba, sulama shine gaba, kowace gaba daga cikin gaban mutum akwai sadaka a kanta. Shine kowane musulmi baligi mai hankali ana buƙatan yayi sadaka gurgudun adadin gaban jikinsa, ko yayi wani aiki da za a bashi ladan sadaka da wannan gaban jikinsa ɗin gaba ɗayansu, a bisa ya gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala akan baiwan da Allah ya masa na wannan gaban. Yanzu da Allah ta'ala bai maka gaba ba, to ya za ka yi karayu? Kun san gaba kuwa? Shine mafsa, shine yanzu wannan tsakanin ƙarshen hannun nan da nan hannun akwai wuyan hannu, za ka iya lanƙwasa shi. Nan haka za ka iya lanƙwasawa kafin ka je kafaɗa. In ka gwiwan hannu kenan, kafaɗanka za ka lanƙwasa haka, kaga wuyanka za ka lanƙwasa, ƙafanka za ka naɗe, za ka miƙe, ƙurin ƙugunka nan za ka sunkuya ka tashi. To in babu gaba fa kawai kamar fila kana tsaye ne, dai a rusa ka kawai ko a karya ka. In babu gaban kawai kamar itace haka ne, in za ka kwanta dai ka faɗi haka, ba zama. In ka tashi kwaye ka miƙe haka, ba sunkuyawa. Yau in za ka wuce wurin da babu abin da bai kai tsawonka ba, sai dai kai ba ka faɗi, ka kama jan gindi, jan ciki, kana ja kana ja ka wuce. Maganan zama babu shi kuma. Daga kwanciya sai me? Sai tsayawa. Kuma fa kwanciyan faɗuwa ne, don baka isa ka kwanta Alami lafiya, sai dai ka faɗo daga zaman kawai pop. To kaga a sai ba ƙaramin ni'ima Allah ta'ala ya mana ba. Gaban nan kawai yanda kake lankwasa su duk yanda kake so, ba ƙaramar ni'ima ba ne. Kowace gaba zaka iya lankwasa, ƴan yatsunkan nan zaka iya naɗe su haka. To in suna haka fa, ya zaka ga rayuwar taka? Ba dama ka naɗe. Zaka iya naɗewa ko ina, duk abin da zai kawo maka matsala sai da aka yi yanda zaka iya tunkura shi. Kunnenka nan da yake kana kwanciya ta ɓangaren, sai aka yi shi na fata kawai, in ka kwanta ya danne fata, in ka tashi sai ya tashi. Da an yi shi ƙashi yaya, ka zo kwanciya ya tokare ka kawai ka, sai kai ta huda filonka da katifanka. Duk wanda ka ɗan jingune jikinsa to zaka ji masa ciwo ne, duk wanda ka matso kusa da shi kai haka zaka ji masa ciwo ne. Idonka zaka iya rufewa ka buɗe, kaga fata idon nan da an yi shi ƙashi ne, ba dama ka buɗe idon ma. In an bar idon a buɗe kuma shi ma matsala ne, shi ma komai zai iya shiga da ƙura da dotti da waye da sauransu, kuma su ma kana iya jujjuya su. To duka wannan ni'ima ce Ubangiji ta'ala ya yi maka. To sai ka yi ta ibada, ka yi ta ibada don ka samu lada na wa'innan gaban domin godiya wa Allah subhanahu wataala. Ka gode masa da ya baka wa'innan ƙasusuwan kuma ya sa musu gaɓɓai yadda za ka iya juya su, kana iya damƙe abu, kana iya shimfiɗa su, ka damƙe ka shimfiɗa duk yadda kake so. To da ya ce ka taimaki mutum akan dabbarsa, shi ma sadaka ne. To haka nan ka ɗora shi akan ta sadaka ne, ka sauke shi daga kan dabban sadaka ne, ka ɗora masa kaya sadaka ne. Ibnu Battal ya ce idan ka taimaki mutum a dabbarsa, ka ɗora shi za a baka ladan sadaka, ka sauke shi in bai zai iya ba, ko ka taimake shi ya sauka, ko ka taya shi ya ɗora kayan, ko ka taya shi ya sauke, za a baka ladan sadaka. To ina ga kuma in ka ɗauke shi akan dabbanka, ko ka ɗauka masa kayansa akan dabbarka, kan abun hawanka, kaga ladan sadakoki kenan. In nasa ne ka taimake shi ladan sadaka, to in naka ne fa, ka rage wa mutum hanya, ka ɗauke shi ka kai shi wani wuri, ladan sadaka. Ka ɗauki kayansa, shi ma ladan sadaka. Ka buɗe masa mota ya hau, ka taimake shi wajen hawa motan, shi ma za ka samu ladan sadaka. Kaga masu ɗauko mutane suna kawo su karatun nan ba ƙaramin lada suke samu. Sadakoki kenan. Ka ɗauki mutum biyar a motanka ko mutum huɗu, ladan sadaka ne yau da gobe. To idan ka samu wannan, kaga kullun lada kake abin nan kake tarawa. To sai ce kalma mai daɗi sadaka ne. Alkalma tayyiba, kalma mai daɗi ita ce wanda za ta wato faranta wa ɗan uwanka. In ka gaya masa zai ji daɗi, to za a baka ladan sadaka. Saɓanin mummunar kalma da za a gaya masa ya ji haushi, wannan kuma alhaki za a baka, za ka samu alhaki ne. Ubangiji ta dace wa qulu lin nasi husnan, ku gaya mutane kyakkyawar magana. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha al'adha, ko yatba'uha adha, yatba'uha al'adha. Wato ka faɗi magana wanda take mai kyau. Idan mutum ya zo ya roƙe ka, ka bani, baka da shi ko baka da niyan bayarwa, ka gaya masa magana mai daɗi, kuma ka yafe masa in ma ya gaya maka wata magana marar daɗi, ko ya takura maka, ko ya zo yana magana a lokacin da kai baka son magana, duk ka yafe masa wannan. Shi ya fi alkhairi akan ka bashi sadaka ka zo ka masa gori. Don in ka masa gori ka gaya masa kalma wanda take marar daɗi. Akan ka bashi ɗin daga baya ka zo kana masa gori, kana cutar da shi da kalmomin bakinka. Ba ni ne na ai ba don ni wada ba za ka yi ba, ba ni ne taimake kaza, kana ta wannan. To gara ka ce Allah ba mu sa'a ko Allah ya taimaka, ka faɗi magana mai kyau, insha Allah Allah zai taimake ka, Allah ya ba da sa'a, zan taya ka da addu'a. Ka yafe masa kuma in ya takura maka ko ya matsa maka, wannan shi yafi alkhairi akan ka bayar daga baya ka zo ka cuce shi, inji Ubangiji subhanahu wataala. Yana daga cikin alkalma tayyiba shine la ilaha illallah. Duk kalmomi na zikirin Allah kalmomi ne masu daɗi. Sai sa Sheikh Isa mai Taimiyya littafi guda alkalimu tayyib, alkalimu at-tayyib, wato kalmomi masu daɗi, ai zikiri yasa a ciki. Shine abun nan Ibn Sheikh Isa ibn Qayyim ya masa sharhi Alwabilu Sayyib, ya masa sharhi gaba ɗaya.
To duk wani kalma, duk wani zikirin Allah, to kalma ne mai daɗi. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama. Allah ta'ala ya ce ba ga yanda Ubangiji ta'ala ya buga misali da kalma mai daɗi ba, kamar bishiya wanda take mai daɗi, wanda take kafi a ƙasa, rassanta kuma suna sama. Kalma mai daɗin ita ce mai, ita ce la ilaha illallah. Bishiyar kuma ita ce bishiyar dibino. Kamar da bishiyar dibino take kama ƙasa, in an ce maka akwai bishiyar dibino ka gama rayuwanka ba ka ga ta rushe ba, yana da wuya idan sare ta aka yi. To haka kalmar la ilaha take kafi. To sai Allah ta ya ambaci kalmar la ilaha illallah da kalma tayyiba, kalma mai daɗi, kalma mai kyau. Ya kwatanta ta kuma da bishiyan dibino, wanda yake nuna cewa bishiyan dibino bishiya ne mai daraja. Ai ba bishiyan ma da ta kai ta daraja ko? Babu. Wani ya ce waradna ma a dijlata khaira ma'in wa zurna ashrafa shajarin nakila. Yace mun zo ruwan Dijila wanda ba ruwan da ya fi shi, mun ziyarci bishiyan da ta fi kowace bishiya daraja, ita ce bishiyan dibino. Ita ce bishiyan dibino. Lokacin da aka saukar da wannan aya, manzon sama ya tambayi sahabbansa me ake, wace bishiya ne Allah ta'ala ya kwatanta kalmar shahada da ita wajen kafuwa. Shikenan sahabbai suka shiga ƙauyuka, sun tunanin su ya tafi ƙauye irin bishiyoyin ƙauyukan nan, wannan ya ce bishiyan kaza, wannan ya ce kaza, suka kasa faɗa. Manzon sama sai ya ce bishiyan dibino ne, bishiyar dibino ne. Bayan an fita, Abdullahi bin Umar yake ga babansa, sai ni na Umar ya ce wallahi ni ya zo mini cewa bishiyar dibino ne, amma na ƙina faɗa ne saboda na ga manya ba su faɗa ba, tun daga iyayensa na abokanen babansa, ya ce sai yasa ban faɗa ba. Sai na Umar ya ce ka, ya ce da ka faɗa da sai zama daraja a gare ni, me hana ka faɗa? Da ka faɗa sai zama daraja a gare ni. Ai ya fi ma Umar ɗin ya faɗa, a ce ɗansa ne ya faɗa ya gano, ya fi ma shi ya gano. To kaga yanzu da kana samun ɗaukaka da sababin ɗaukakan ɗanka. Ko ba kai man an ce wannan ɗanka ne yake, to za ka yi alfahari da wannan, za ka samu ɗauka da wannan. In ba ka yi karatu ba, don Allah ka sa ɗanka a makaranta, sai yi karatu sai ka samu darajansa. Ba ka yi kuɗi ba, ka sa ɗanka a kasuwa ya kuɗi, ko ba haka ma ne, ka samu daraja da sababin darajarsa. Saboda haka kaga ɗanka ya samu ta ɗaukaka, to kai ma ta shafe ka. Wa kam abin qad ala bibnin zura sharafin kama ala bi rasulillahi Adnan. Da yawa uba yake ɗaukaka da sababin ɗansa, kamar yadda ƙabilan Adnan gaba ɗayansu kakannin manzon sama suka samu ɗaukaka da sababin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To aka ce kowane taku da kai zuwa ga masallaci za a baka ladan sadaka, domin kowane taku akwai lada, in ka ɗaga akwai alhaki da za a abin nan za a yafe maka, sannan kuma akwai wato ainihin abin nan darajanka da za a ɗaga. Kowane taku zuwa masallaci, shi yasa ab'adukum minal masjidi aktharukum ajran. Wanda ya fi ka nesa da masallaci ya fi ka samun lada, don takunsa ya fi naka, inda zai tattaka ya tattaka ya je ya fi naka. Shi yasa manzo Allah sallama lokacin da wasu suke son su bar Madina, ai suke son su shigo Madina don su zama suna kusa da masallacin manzo Allah sama, alhalin suna wajen gari. Manzo Allah ya ce a'a, diyarakum tuktabu atharukum, tuktabu atharukum, ku lizimci gidajenku, za a rubuta muku wannan takun da kuke zuwa masallaci, shi ma lada ne. In kun matso to kun rage wannan lada din, kun matso kun rage wannan ladan. To kowane ko taku dubu nawa za ka yi, kowanne lada a kan kare maka zunubi kuma a ɗaga darajanka. Kaga ai ka ci riba. Hadisi a cikin Sahih Muslim, manzo sama ya ce man tatahhara fi baitihi thumma masha ila baitin min buyutillah liyaqdi faridatan min fara'idillah kanat khutwatahu ihdahuma tahuddu khadi'atan wal ukhra tarfa'u daraja. Duk wanda zai alwala a gidansa ya kama hanya ya tafi masallaci daga cikin masallatai, wato shine ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, don ya je ba da sallan farilla, to fa taka nan da yake yi, in yayi taku ɗaya za a ɗaga darajansa kuma za a kankare masa zunubansa. Kana takawa wato za a abin nan ka zubar da zunubanka ne, in ka ɗaga kuma za a ɗaga darajanka a baka lada. So da ka tafiya zuwa ga masallaci akwai lada a cikinsa. Sannan ya ce wa tumitul adha ani tsari, in ka abin nan ka cire ƙazanta daga hanya, to shi ma za a baka ladan sadaka. Kana cikin tafiya sai ka ga kaya, ka ɗauke ta ka jefar da ita gefe ko ka sa a bola, ko.
Ko dutse ko wani kututture inda wani zai zo ya cutu ka sare shi. Duk wani abu da zai cutar da wani akan hanya to ka gusar da shi, wannan ladan sadaka ne. Amma abu mamaki za ga mutum zai zo ya tuntuɓe da dutse akan hanya kawai sai kama hanya sai tafi. Ya cutu ma fa, amma bare gusar da shi kar wani ya zo ya cutu ba. Ko ya taka wani abu ya soki kamansa, in ya cire sai ya jefar da shi akan hanyan kuma. Akan hanyan. Sai dai kawai zai dan kau da shi daga nan ne mai da shi nan gefe. To kaga wani abubuwa ne wanda ana rena su kuma akwai lada a wajen a cikin su. Allah ta'ala zai baka ladan sadaka idan kai wannan. Kuma yana daga cikin imani. Imani ne yake sa wannan abu. Manzo sama ya ce al-imanu 76 shu'ba, alaha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imadatul adha ani tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Imani yana da rassa fiye da 60. Mafi kololuwan shine la ilaha illallah, na kasan shine gusar da wani abun da zai cutar da wani akan hanya. In ka gusar da shi, shi ma aikin imani ne. Kunya yana daga cikin imani. Sannan hadisi ya inganta a cikin Sahih Muslim. Wato kaman ƙarin bayani na wannan hadisin gaba ɗaya da muka karanta cewa kowace gaban ɗan adam an wajabta ta yi wani aiki na ladan sadaka, sai aka kawo misalai. To a riwaya Muslim ya ce innahu khuliqa kullu insanin min bani adama ala 60 wa 300 mafsal, faman kabbara Allah wa hamida Allah wa hallala wa sabbaha Allah wa astaghfara Allah wa azala hajaran aw azaman an tariqi an-nasi aw amara bi ma'rufin aw naha an munkarin عدل تلك 60 و300 فإنه يمشي يومئذ وقد زحزح نفسه عن النار. Manzo sun ya ce an halicci mutum ɗan adam a bisa gabbai 360, kowa gabbansa 360 ne, amma ba ka iya ƙirga su ba, ba ka iya ba, sun yawa. Wata gaban ma baka san ma ina take ba, kana cin moriyanta amma baka san ma gaba ba ne ma. Gaba 360 an baka dama ka ƙirga 100 ma kila ba za ka iya ƙirga ba. Amma kuma haka ne, manzon sama ya faɗa hadisi ingantacce. Sai ya ce dukkan wanda ya yi Allahu Akbar, sannan alhamdulillah, ya faɗi la ilaha illallah, ya yi tasbihi subhanallah, ya yi ce astaghfirullah, ya gusar da wato dutse akan hanya ko wani ƙashi akan hanya kar ya cutar da mutane, ya yi umarni da kyakkyawan aiki, ya hana munanan ayyuka, adadin 360 na gabansa, to wannan zai kasance a wannan ranan faqad zahzaha nafsahu anin nar, ya nisanta kansa daga wutar jahannama. A rana ɗaya kai wannan aikin, a rana ɗaya kai adadin tasbihinka su hailalanka su waye su kai 360. Dole wannan zai baka wahala ne? Hama malam, yanzu in ka zauna subhanallah subhanallah 360 minti nawa zai ɗauke ka? Guda 1000 ma a minti 5 za ka yi subhanallah ba? Ko ba zai yi ba ne? Subhanallah subhanallah subhanallah. To in ma za a ƙara dai kaɗan ne, ka muƙaddara minti 15. To ka ƙaddara ka ma har haɗa, ka har haɗa, nan ka yi 100, nan ka yi 50, nan 20, nan 30, a haka. Don Allah daga safe har gari ya waye ba ka yi tasbihi ko la ilaha illallah ko astaghfirullah ko gusar da wani ƙazanta a hanya ko umarni da kyakkyawa ko hana mummuna na ayyuka, ba ka yi guda 360 ba. Ina kake? Lissafi lissafi nawa kai, miliyon nawa ka lissafa a kakiletanka? Har haɗa lissafe lissafe da kai tai na nawa kai, da tunani da ka tsaya kana ta tunanin da ina da kaza da na yi kaza ina nan samu kaza, tunanin na cefe ne, tunanin talauci ya addabe ka, duk wannan ka ɓata ya kai awa 2 ko 3 an haɗa su a gininka, duk tunaninka wannan abun ne, sai ya gagara kai zikirin Allah sau 360. In kai haka ba ka yanta kanka daga wutar jahannama, shikenan. Ko ka sha wahala a wannan ranar ma dai kana tina kuma ka yanta kanka daga wutar jahannama. Gobe ma kai, jibi kai, shikenan. Kana ƙara wa kanka daraja wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To amma me yasa mutum bai zai iya ba? Shaiɗan ne, shaiɗan ne. Yanzu manzo sama yana yin astaghfirullah sau 100 ko astaghfirullah wa atubu ilaihi sau 100, amma wani ganin girman abun yake. Minti nawa ne? Wala ko minti 5 bai ɗauke ka ba. Astaghfirullah astaghfirullah sau 100 bai ɗauke ka minti 5.
To amma ya ga mutum ya kasa yi, shedan ne wallahi ka kasa yi. Daga gidanka zuwa masallaci ka je ka da za ka yi tsotsari, ko kusa kusa ne masallaci, ka ɗan zauna minti kaɗan ka yi, ko a ɗakinka ko a ina ne, ka yi shi ƙafa 100, shikenan ka yi koyi da manzala sallama, kuma ka nemi gafaran zunubanka. To bare ka haɗa da tasbihi, ka haɗa wannan, ko kana cikin tafiya, ko kana zaune, ko kana yawo, ko kana shagonka, ko kana gidanka, wannan bai zai gagara ka yi ba. Babu abu mai sauƙi irin zikirin Allah, don harshe ne yake, ba hannu ba ne, ba ƙafa ba ce, a ko ina za ka yi. Allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ko a zaune, ko a kwance, ko a tsaye, duk za ka iya yi, kuma duk za a baka ladan. To idan mutum wannan ya yanta kansa daga wutar jahannama. To ga wanda ya fi sauƙi. A riwayan Abu Dawud sai ce wa yujzi'u min zalika kullihi raka'atani min ad-duha. Kai aikin da za a rubuta maka sadaka na gabanka 360. To idan kai raka'o'i guda biyu da hantsi kawai, sallan walahan raka'a ƙwaya biyu, to za a rubuta maka kayi sadaka da ladan, kayi sadaka na adadin gaban jikinka. Za a baka lada na sadaka na adadin gaban jikinka. Saboda me? Ai in kai raka'a biyu kowace gaba ta motsa a jikinka, kowace gaba ta motsa. Wannan zai gagare ka? In ya gagare ka, wancan zai gagare ka? Ba zai gagare ka ba. Amma sallan walaha ɗauke ta sallan tsofaffi ne. Sallan tsofaffi ne. Manzala ko ba cewa ai salatu shuyukhi ba, ya ce salatul awwabina ina tarmudul fisa, wato sallan masu komawa zuwa ga Allah. Ana yin ta da hantsi lokacin da yashi yake zafi. To kaga sallah ne na masu komawa zuwa ga Ubangiji ta. In baka da wannan, ka riƙe tasbihi da zikiri, kai wannan adadin, ka yanta kenan duk gaban ka fa gaba ɗaya. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, wa an Ummi Kulthum binti Uqbah bin Abi Mu'ayt radiyallahu anha قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فيمي خيرا أو يقول خيرا. متفق عليه. وفي رواية مسلم زيادة قال: ولم أسمعه يرخص في شيء مما يقوله الناس إلا في ثلاث، تعني الحرب والإصلاح بين الناس، وحديث الرجل امرأته، وحديث المرأة زوجها. Wannan hadisi daga Ummu Kulsum binti Uqbata bin Abi Mu'ayt. Ummu Kulsum ne ta ruwaito daga manzon sama, amma yar Uqbatu bin Abi Mu'ayt. Kun san waye Uqbatu bin Abi Mu'ayt din ko? Wani maƙiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda ya shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a abin a Ka'aba. Ya zuba masa tumbin kashi na raƙumi. Amma kuma sai gashi yassa kuma ta zama sahabiya. Yukhrijul hayya min al-mayyit. Allah yana fidda raye daga macece. Daga macece gashi tana ruwaito mana hadisi. Da aka je na sun je Da'if, suka wurge shi, suka ji masa ciwo. Mala'ika Jibril ya ce ga mala'ikun duwatsu suna zuwa, ka umurce su da duk abin da kake so. Mala'ikun duwatsu suna son ya ce ya manzala ya ce musu ka kifar da duwatsun nan akan mutane ɗaya a halaka su. Manzala su ma ya ce a kada ku yi, kada ku yi. Fa inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu wa la yushriku bihi shay'a. Ina fatan a tsotson su Allah zai fitar da wanda zai bauta Allah shi kadai, ba zai masa shirka ba. Kar ku kashe su. In su ba su yi ba, ƴaƴan su za su yi, jikokin su za su yi, kuma haka ta faru. Ƴaƴan su da jikokin su suka yi. Sai ce Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da mutane na, jahilai ne, jahilci ne yasa suka yi wannan abu. Qala tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo sama ya kulu yana cewa laysal kadhabu, ba fa makaryaci ba ne, allazi yuslihu bainan nas, mai sulhu a tsakanin mutane, ko da ya sa ƙarya a ciki ba makaryaci ba ne. Fayammi khairan, ya ƙara wani abu na alkhairi, au ya qulu khairan, ko ya faɗi alkhairi, ba makaryaci ba ne. Idan dai sulhu ne kake niyan yi, ko ka sa ƙarya a ciki ba komai. Wallahi na je yanzu daga wurin wani nake, yana ta faɗan alkhairi a kanka, yana ta yabon ka, ya ce in gaishe ka ma, kuma alhalin ba abin da ya faɗa. Sai ka tafi wajen wancan ɗin ma ka ce daga wajen wane nake, sai alkhairi yake ta faɗa a kanka, yana ta yabon ka, yana ta maka addu'o'i na alkhairi, ya ce in gaishe ka ma. Shi ke ne murmushi wance, sai sun je sun haɗu kawai su kama gaisawa suna murmushi wa juna. Kai ka haɗa me? Kai ka haɗa abu. Bai faru ba, Amma ɗan dabaru dabarunka da sauransu ka zo ka yi sulhu a tsakaninsu. Wannan ƙaryan ta halatta, ta halatta. Me yin wannan ba za a ce masa maƙaryaci ba, ba za a ce masa maƙaryaci ba. An yafe wannan ƙaryan a shari'a. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Wa fi riwayati Muslimin ziyada, a riwayar Muslim shi kaɗai kuma wace rawaito shi kaɗai akwai ƙari. Qalat, sai ta ce ita Ummu Kulthum, walam asma'ahu yurakhisu fi shay'in, ban ji manzala sama yana rungume a cikin wani abu mimma yaquluhu nas, daga abin da mutane suke faɗa ba, illa fi salasin, sai dai abu uku. Ban ji yana rungume wai akan ƙarya ba, kai ƙarya, sai dai abubuwa guda uku. Tani tana nufin alharba, yaƙi. A wajen yaƙi ya halatta kai ƙarya, don alharbu khudu'a. Aje ka tsori ta kafurai ka ce ga musulmi sun shirin da baraka ya da su ba, na ga sun yi wani cincirindo da manya-manyan makamai sun fi ƙarfin ku, ka jefa musu tsoro, kuma alhalin ba haka ba ne. Ya halatta. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan. Shi wancan da ya zo yana gaya wa ainihin musulmi cewa kafuran Makka sun haɗu yaƙin Hamra al-Asad, kafuran Makkan nan sun yi shirin da ba za ku iya ba Muhammadu kai da jama'anka. Kawai sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai ya ƙara musu imani. Wani da ya zaga ya ga kafiran Makka, Muhammadu ya yi haɗa rundunan da ba za ku iya da su ba, ya yi shiri, ku ji tsoron su. Kawai sai tsoro ya shiga zukatansu, su kuma ya suka watse. Wannan ƙaryan ta halatta, ƙarya, domin dama alharbu khudu'a, yaƙi ɗan yaudara ne, ɗan yaudara ne. Sannan sai wa hadisar rajuli wal islaha bainan nas, da kuma sulhu tsakanin mutane, shi na biyu, kamar yadda ne misali ɗazu. Wa hadisar rajuli imra'atahu, da mutum yayi wa abin nan, da namiji yayi hira da matarsa ya sa ƙarya a ciki, ya halatta. Wa hadisal mar'ati zawjaha, da kuma hiran mace wa mijinta, ita ma ta sa ƙarya a ciki, ya halatta. Ƙaryar da ba ta tashi ba mun sha faɗa. Kada kai ƙaryar da za ta zawo a ce maka munafuki. Yawwa. Ka zo da kasuwa, wallahi yau wani ciniki, da cinikin nan ya faɗa ina siyo miki sufawas. Akwai wani leshi da gani 80,000, kai leshin na burge ni. Inda a ce abin nan baƙona na Mubi ya zo, muka ko na Kamaru muka yi wannan ciniki, muka yi ciniki da shi, da na siya miki. Ko inda ina da kuɗi da dan siya miki. Amma dai bari mu ɗan jira dai mu gani. Kuma baka ga leshin din ba, baka da niyan sayan ko ka gani. Babu wani matsala a ciki. Ka ƙarya ne gai. Ni fa sai kyau nake ga kina ta ƙarawa fa, kina ta ƙara haske, kuma alhalin ba haka ba ne. Zan iya rasa rayuwa na saboda ke fa. Eh. Ba ƙarya ba ne. Suna faɗa. Saboda haka ni duk kuɗin ma ba ke nake nema ba, ni ka duk wahalan da nake ma don ke nake yi. Ke nake yi ai. Duk wahalan ke nake yi, don ke nake ni kam. Ni dai ki ji daɗi ko in kin ji daɗi ni fa ba ni da matsala fa. In dai ke baki da damuwa to ni ba ni da damuwa. Duk wannan ƙaryan ta halatta don ba ta yi wani tashi ba, ko ta san ƙarya kake wallahi za ta ji daɗin maganan nan. Ko ta san ƙarya kake sai ta ji daɗin maganan. Haka ita ma ta zo tana gaya maka cewa rabin raina ko wani abu ya faru ta ga cewa kai ta ce jiya wallahi kwana ne ban bacci ba ina tunaninka. Tun da kai tafiyan nan har ka dawo bana iya bacci, ina ta tunaninka. Kuma ƙarya ne ta share baccin ta dangwarci. Ba wani matsala don ta yi haka. Amma kar ka zo kana alƙawura na ƙarya, ka ce in na fita zan so miki supawas, in na fita an ta idan so miki takalmi, ina so ba ina takalmi. Kullum ka dinga alƙawari za ka sayi kaza, to daga nan sai ta gane maganan ka shirme ne kawai, ba za ka yi daraja a wurin ta. Fushi za ta yi da kai. Amma inda akwai wasu harkoki inda za su haɗu, tabbaza yana saya miki gol nan na miliyan 1 ko na 500,000. Sai ba su haɗu ba, babu su ɗin dama. Babu harkoki. Banan nan akwai, in dai kasuwan nan ta tafi yanda take a hakan nan, akwai alaman zaki je Makka bana. Ko kana tunanin ka karisa gidanka ko ka gina gidan da za ku zauna, ba wannan ne a gabanka ba. Duka wannan ƙarya ne ta halal, amma za ta ji daɗin abun ko da a ce me ta san ƙarya kake yi. Amma idan aka zo ana ta faɗan abubuwan da za su tashi, to fa za ta ɗauke ka munafuki ne ko maka. Wata ran sai ta gaya maka ma. Idan ta haɗo ku za ta Yin ƙaryan da ta tashi. To wannan hadisin da ya ce fayammi khairan, ya ƙara alkhairi, suka ce fassaran sa abin nan ana cewa namaitul haditha unmiyatan, ai idza ballaqtu ala wajhi al-islah. Duk maganan da ka faɗa a fiskan gyara, to shi zaka ce namaitu, shine ummiya. Amma idan magana ka faɗe ta a bisa fiskan barna, to sai a ce namimanci, annamimanci. Sai za ka ce namaitu, ka yi annamimanci kenan. Wancan kuma namaitu, ka faɗi alkhairi don gyara. Kaga namaita kuma ka faɗi ƙarya domin ɓarna, domin ka yi wato ainihin kai sharri. To ƙarya tana halatta a cikin wayannan abubuwa guda uku idan akwai maslaha a ciki. Amma akwai cutarwa, to kaga wannan ƙarya bai zai halatta ba. Duk ƙaryar da za ka yi, in an gano ƙarya ne, a yi ta kuka, a yi ta kuka, ko a wahala, a sha wahala, to wannan kar ka yi wannan ƙaryan. In dai za ta jawo cutarwa, to kada, wato ainihin kada ka yi ta. Ma'ana dai inda nufin alkhairi, da nufin alkhairi ka yi ta, kuma ƙarshenta ba za ta jawo sharri ba, to ka yi ta a wa'annan abu guda uku kawai: sulhu tsakanin mutane, a wurin yaƙi don a ci nasara, da kuma hiranka da matarka don ya ƙara muku soyayya, ita taimaka ko kai kamata. Wasu suka ce abin da ake nufi tauriya ne. Tauriya shine ka ɓoye wata manufa ka faɗi wata magana, kamar yadda ya zo a hadisi, inna fi ma'arida lamanduhatan anil kadhib, jirwaye mai kama da wanka, akwai kaucewa ƙarya a wato ainihin a cikinsa. Suka ce misalinsa kaman mutum ne azzalumi, sai ka ce ai jiya na maka addu'a, jiya kwana addu'a ne maka, alhalin wai ka jiyan nan ka yi ta cewa Allahumma ghafir lil muslimina, ya Allah ka gafarta musulmai, kaga shi din ma musulmi ne. To wai kai ya shiga cikin wannan, sai ka ce jiya na yi ta maka addu'a, me zai ɗauka? Shi kaɗai ka dinga kiran sunansa kana masa addu'a, kuma alhalin ba abunan ba haka ba ne. To irin wannan sai a ce ya halatta. To amma idan muka ce tauriya ne irin wannan, ta wannan kan ba sai tsakanin miji da mata ba, ba sai a wurin yaƙi ba, ba sai a wurin sulhu ba, dama ya halatta. So da ka halatta ka bauɗe ka samu irin wannan. Mace ne kana son ta, ka ce ai ba wanda zai samu irin keki, ba wanda zai samu irin keki. To kaga irin ta ɗin nan ai ba wai exactly ita ba, irin ta mace, kaga akwai wanda ta fita da sauransu duk sun shiga irin ta mai sunan mace kenan. To duk irin wayannan abubuwan kaga wannan ba sai lalle ka abun nan ba, ba sai lalle abun da ya shafi wayannan abubuwa guda uku ba. Lokaci ai ne? So ina ganin ba za mu shiga wannan hadisin ba, za mu tsaya akan wannan hadisin. A taƙaice dai wannan hadisi yana nuna mana mahimmancin sulhu a tsakanin al'umma, tunda har aka ce ya halatta ka sa ƙarya a ciki in dai za ta kawo gyara a cikin wato ainihin sulhu ɗin. Amma kaga in za ta kawo ɓarna nan ma ba za ka je kai ba, ba za ka ce wani ya maka alƙawarin zai baka miliyan 1 ba, ka je wajen wancan ka ce ya ce zai baka miliyan 1. Kaga wannan in zai za a ga babu wannan abun, ƙarshen ta kuma zai jawo rikici a ce ya yi ƙarya ma ya ce zai bani miliyan 1, kuma alhalin ba haka ba, ka kuma kai ka shirya wannan abun, sai ya zama sulhun ka bai zai yi amfani ba. Amma in ka zo ka ce ya faɗi alkhairi a kansa, shi ma nan ka ce ya faɗi alkhairi a kansa, sai ya zama wato ainihin ya kawo maslaha a ciki, domin baka bayyana me da me ya faɗa ba, a dunkule ka faɗa. Allah ta'ala ya samu dace. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.